Bismillahir Rahmanir Rahim. Babbar sakayya. Babi na biyu. Kar ku manta da like, comment and gode. Gashi nan ki je ki ci don uwarta ba za ta ci ba. Kuma bari ni ta dawo. Za ta faɗa min idan ita ta ɗaure mata gindin ta dinga min sata. Tana zuwa tana siyo kifi idan bana nan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ɗorayi. A ɓangaren Nafisa kuwa, yau ma kamar kullum tana zaune a gida. Inna da ta ce ta tashi ta siyo mata garin kwaki. Ai kuwa babu musu, Nafisa ta karɓi ₦50 ɗin nan ta fita. Duk da ta san garin kwakin ₦50 ba zai ishe su su ci da ƙannenta da kuma inna ba. Tana saka ƙafarta a ƙofar gida, ta ga danzazan 'yan matan unguwarsu suna zaune suna ta wasa abinsu abin sha'awa. Sai dai ita ba ta da damar shiga cikinsu don ta san ba za su yi wasan da ita ba. Ƙawarta ɗaya take da ita, ita ce Fatima. Su ma sun yi tafiya, har sai an dawo daga hutun makaranta za ta dawo daga ƙauyensu. Jikinta ne ya sanyi, ta shiga raɓe-raɓe. Tana bin bangon layin, tana tafiya kamar wata munafuka. Don ta san idan suka ganta yanzu za su shiga tsokanarta. Suna ce mata 'yar shegiya. Abin da ta fi tsana a duniya a jefe ta da shi. Ai kuwa bata gama tunanin haka ba, ta ji wata daga ciki ta ce, "La kun ga Nafisa shegiya." Ɗaya ce ta ce, "Ban gane ba, wace Nafisa shegiya kuma?" Dalla Nafisa fa wadda aka yi cikin sheginta aka haifa musu tsiya a dangi. Lallai, wai dama ita ce shegiyar da ake faɗa? Tab, ai ni idan na ga wannan ba zan yi tunanin ita ce shegiyar ba. Saboda ba ta kama da shegun ba. Ban gane ba ta kama da su ba. Dama su har wata kama suke da ita? Eh, sosai ma kuwa. Wai dama baki sani ba? To bari ki ji, duk wani ɗan shege wanda aka yi cikinsa ko cikinta a kwararo, za ki gan su kyawawa ajin farko. Amma jibi wannan Nafisan, aba kamar an yanka ta an ɓoye wuƙar. Jibi idanunta fa duk a loko. Tab, ai ko in dai maganar ki haka take, ƙawata, to wannan dai a shegun ma ita ce ƙarshen muni. Duk abin da suke faɗa Nafisa tana jin su, saboda da ƙarfi suke magana. Sai dai ita bata ce musu uffan ba, domin idan da sabo ya ci a ce ta saba da wannan cin mutunci. Shan kwanar shagon ta ji an janyo hijab ɗinta. Ai nan take ya yage, daman ba ƙwari gare shi ba, domin ya gama koɗewa ya tsufa. Kawai dai tana rufawa a haka, tunda shi kaɗai gare ta. Gashi kuma wannan ɗan iskan mutumin ya yaga mata shi. Juyawa ta ta kalle shi, idanunta cike tab da ƙwalla, ta ce, "Ba zan ce maka komai ba, amma zan tuna maka wani hadisi da ka manta. Idan ka yi wa mutum ba daidai ba, to ka tabbatar sai Allah ya saka masa. Tun a duniya za ka gani. Sai an rama min wannan cin zarafin da ka yi min akan ƙannenka ko ‘ya'yanka ko danginka. Na barka lafiya. Ke uban wa za ki yi wa rashin kunya? Shegiya mummuna mara asali, ‘yar titi kawai. Banza ballagaza. Muni uwa biri. Wallahi da gidan zu aka kai ki, da kin yi kasuwa, domin ko biyar ba za a biya ba domin zuwa kallon ki. Shegiya kawai, ‘yar mazinata." Wannan magana ta sosa Nafisa zuciya. Ji take ina ma a ce ba a halicce ta a cikin wannan duniyar ba. Amma babu komai, akwai babbar sakayya. Daga haka Nafisa bata sake cewa komai ba. Ta nufi shagon ta siyo garin kwakin ta koma gida. Lokacin da ta koma, ƙaninta Auwal ya dawo daga makaranta. Yana kwance yana muƙursusu, alamar yunwa yake ji. Duk abin da yake mata na cin mutunci, kamar ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. A da ta so ta fita daga sabgarsa, sai kuma ta ji ba za ta iya ba saboda ɗan uwanta. A yanzu shine gatanta, shi kaɗai take gani ta ji sanyi a ranta. Hakan yasa ta tausaya masa ta ce, "Auwal, yunwa kake ji?" Buɗar bakin Auwal ya ce, "Ban sani ba, ‘yar tsugudidi kawai. Ni bana son idan ban kula mutum ba ya kula ni." Auwal kenan. Ta yi murmushi ta fita zuwa gurin Inna. Tana zuwa ta ce, "Inna, Auwal fa yunwa yake ji. Ki zuba masa nasa garin." "A'a fa, garin nan na 50 ba zai ishe mu uku ba. Da haka ya je ya nemi kuɗi ya saya. Nan ya isa ya fara ciyar da kansa. Sai ni zan dinga bashi? Allah ya kiyaye. Yanzu Inna ba za ki iya haƙura ki ba Auwal ba? Ke fa kakar mu ce. Na san idan da ummar mu tana nan babu abin da zai hana ta ta ba mu. To yanzu ma ga hanya nan, za ki iya tafiya gidanta ta baki. ‘Ya'yan marasa zuciya kawai." "Lokaci ne Inna, wata rana ba za ki gan mu ba, ba ma raye." "To ni ai haka na faɗa miki, gadon duniyar zan tsaya yi." Inna, ni fa ban ce komai ba. Yanzu dai ni na haƙura, ki bashi ya ci. To me ɗan uwa, idan na bashi ke me zaki ci? Allah zai kawo, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci. A banza, yaron da ba ƙaunar ki yake ba. Sai ki je ki ta yi. Ita dai Nafisa bata sake cewa komai ba. Ta yi gaba ta barta tana ta surutanta. Doguwa. A ɓangaren su Amra kuwa, tun daga ranar da aka yi bakwai ɗin mahaifinsu, mai gidan ya zo ya tada hankalinsu kan lallai sai sun tashi daga gidan.
idan ba za su ba su kuɗin haya ba. Babu yadda Amra ta iya, haka ta tsugunna ta dinga roƙon mutumin nan. Amma ina, kamar wanda take roƙon gunki. Dan girman Allah baba, ka taimaka mana. Wallahi ban san inda za mu je ba idan ka kore mu, ba mu da kowa. Ka taimaka mana, duba ka gani mahaifiyata ba ta da lafiya. Ba zan iya ɗaukar ta ba. Ga ƙannena yara, duk ina zan kai su? Dan Allah ka ji tausayin mu. Kai ma wata ran wannan ƙaddarar bata wuce ta faɗa kanka ba. Dakata, karki min baki. Da uban waye sa iyayen naki sun san ba su da shi amma suka buɗe gindi suka yi ta haihuwa? Ai ga irin ta nan. An barki da reno da kula da gida. Ke a yanzu mutuncinki kyanta kina gidan aurenki, amma gashi nan sanadiyyar iyayenki kin ƙare a gida bautar yara. Yayi tsaki ya juyar da ƙiya. Wani matashin saurayi ne na hango yana ƙarasowa inda suke tare da cewa, Malam, lafiya ka sa yarinyar mutane a gaba tana roƙonka kamar wanda zaka bata aljanna? To uban iya, kuɗi na za su bani, idan kuma kai zaka biya ni bismillah. Nawa ne kuɗin naka? 5,000 ne. Ok, ya saka hannu a aljihu ya ciro sabbin kuɗi ₦5,000 ya ba baba. Shi ko baba bayan ya karɓi kuɗin juyawa ya ce, Allah ya taimake ku, amma wallahi da yau sai kun bar min gidana. Da an san ba za a iya kula da ku ba, uban waye sa a haife ki? Ya ƙarasa faɗar hakan yana tafiya. Ita kuwa Amra kallon sama ta yi ta ce, Ya Allah, ka gan mu, kuma ka san halin da muke ciki. Allah ka dube mu. Na san cewa ba wai ba ka son mu ba ne yasa ka jarabce mu da kaddara irin wannan. Ya Allah, kada ka sa na shigar da kaina wata hanyar da ba daidai ba domin na samu kuɗi. Tana gama faɗar haka ta ɗago ta kalle shi, idon ta cike taf da hawaye wanda suka yi mata gaja-gaja a fuska. Kyakkyawar fuskar tata mai ɗaukar hankali duk ta yi wani iri saboda tsananin tashin hankali. Kallon kyakkyawar fuskarsa ta yi ta ce, Abdul, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Na sani cewa kana so na, kuna taimakon mu. Lokaci yayi da ya kamata mu yi bankwana da junanmu Abdul. Ina son ka, ba wai bana son ka ba. Amma ka je ka nemi wadda take da gata ba irina ba. Ka aura. Wannan shine kaɗai halaccin da zan iya maka. Ka yi nesa da rayuwarmu. Ni ma zan ɗauki ƴan uwana mu je mu yi rayuwarmu a duk inda Allah ya kai mu. Tana magana tana kuka kamar ranta zai fita. Shi ko Abdul tun da Amra ta fara magana ya ji jiri na ɗibansa, kansa yana juyawa ya ce, Dan Allah Amra, kar ki min haka. Wallahi ina son ki. Kin ga fa saura kaɗan na samu aiki wanda za a dinga biya na 100,000 duk wata 3. Kin gani zai ishe mu mu zauna har ma na kula da mahaifiyarki da ƴan uwanki. Ko ya kika ce? Abdul kenan. Na so a ce ni ma ƴar gata ce. Da na yadda na aure ka. Domin samun namiji kamar ka sai an tona. Kai dai tamkar da dubu. Addu'ar da zan maka, Allah ya baka mata ta gari wadda za ta so ka fiye da yadda nake son ka. Ina son ka sa a ranka ko bayan na tafi na yi nesa da kai, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Sannan zan sa ka a raina komai daren daɗewa. Za mu sake haɗuwa. Abdul, ka zo garin nan karatu ne. Ina son tunda ka kammala karatunka to ka koma gida domin ka ci gaba da sana'arka. Na barka lafiya. Tana gama faɗar haka bata jira amsarsa ba ta shiga gida a guje ta faɗa ban ɗaki domin bata son ko yaya mahaifiyarta ko ƙannenta su ga tana kuka ko damuwa, sabida su ma kar su ji damuwa. Hakan yasa ta durƙushe a ban ɗakin ta shiga rusa kuka kamar ranta zai fita. Bayan ta gama kukan ne yasa ta yi zaman dirshan a ban ɗakin. Ta shiga tunanin abin da ya kamata ta fara kan kuɗin hayar da Abdul ya biya ya ƙare musu. A nan ne ta yanke shawarar za ta dinga fita titi tana yin sana'ar awara domin ta dinga ciyar da 'yan uwanta. Tashi tai za ta fita daga ban ɗakin. Kawai sai ƙannenta Nini da Nabiha suka faɗo mata a rai. Ji tai a jikinta kamar ba sa cikin ƙoshin lafiya. Can kuma sai ta girgiza kai alamar a'a, domin tana da tabbacin Abba Fahimna za ta riƙe 'yan uwanta da kyau. Tunda Amra ta juya ta bar gurin, Abdul ya tsira wa matacciyar ƙofar gidan ido. Sosai yake kallon cikin gidan. Da kyawawan idanunsa masu kama da na mage, masu ɗaukar hankalin duk wata mace da ta kalli Abdul sai ta sake kallonsa. Duk da kana kallonsa ka san akwai rashin kwanciyar hankali a tattare da shi. Ga rashin aikin yi mai ƙarfi. Amma duk da haka tsantsar kyawun da Allah ya masa bai fasa bayyana a gare shi ba. Juyawa ya yi ta da rintse idonsa ya furzar da iska da kyakkyawan bakinsa zuwa waje. Cikin zuciyarsa kuwa inda ka san garwashi don tafasa. Gabaki ɗaya ya riga da ya ɗauki son duniya ya miƙa wa Amra. Gashi kuma yadda Allah ya da rayuwarsu. Yanzu kenan ya zai yi bayan Amra ita ta kasance rayuwarsa? Ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce ya koma ƙasarsu ta haihuwa, wato Cameroon.
To, tun da dare ya fara yi, Abdul ya shiga kiciniyar haɗa jakar kayansa domin tafiya gida. Babu laifi abokinsa Yusuf ya yi mamakin jin tafiyarsa. Domin a yadda suka yi da Abdul ya ce in dai zai bar Doguwa, to fa zai tafi da amaryarsa Amra. Numfasawa Yusuf ya daga saman gadonsu wadda suke kwana su biyu ya ce, Abdul, ina zaka je? Kar dai ka ce min gida zaka tafi. Yes, ka faɗi gaskiya, gida zan koma. Kuma yau ɗin nan nake son, bana son na daɗa ko awa 4 a garin nan. What? Abdul, lafiya kuwa? Me ya zafi haka? Babu komai. Kawai so nake na je na ga gida. A'a Abdul, ka ɓoye min wani abu mana. Ko babu komai a yanzu mun zama ɗaya. To me yasa ba za ka iya faɗa min matsalar ka ba? Hmm? Abdul ya kwafa sannan ya zauna tare da numfasawa ya ce, Yusuf, Amra. To me ya samu Amra? Ko dai wani abu ne ya faru da ita ban sani ba? A'a, babu abin da ya faru da ita. Abin da ya kwashe duk yadda suka yi da Amra ya faɗa masa. Sannan ya ƙara da cewa, Yusuf, ka fi kowa sanin cewa ina son Amra. Sannan ba ni da wani buri wanda ya wuce na aure ta domin na ga rayuwarta ta inganta. Sai dai kash, wannan ƙaddarar ta gifta a gare mu. Duk da ban san me Ubangiji ya tsara game da mu ba. Amma ni Abdul, ina ji a jikina Amra matata ce. Idan kuwa ban samu Amra ba, na yi wa kaina alƙawarin kamar yadda Amra za ta zauna babu aure domin faranta ran mahaifiyarta da 'yan uwanta, to ni ma ba zan yi aure ba. To ni ma sai na jira ta duk ran da suka girma ta aurar da su. Ƙannenta maza suka girma su ma suka fita daga ƙarƙashin kulawarta. Wallahi Yusuf, in dai a lokacin Amra tana raye, ko shekara 100 ta yi ba ta yi aure ba, ina jiranta, ba zan aure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, kanka ɗaya kuwa? Ba za ka yi aure ba sai ka jira Amra. To idan ka tafi ta ina za ka ƙara ganin ta? Har da kake irin wannan furucin a bakinka. Yusuf kenan. Amra rayuwa ta ce. Menene dalilin da yasa Amra ta haƙura za ta zauna babu aure domin ta kula da 'yan uwanta? Talauci mana da rashin gata, Yusuf ya faɗa. To in dai haka ne, duk inda zan yi, duk wahala duk rintsi, sai na fitar da su daga wahalar da suke ciki. Kai dai abokina, addu'a kawai nake buƙata daga gurinka. Sannan zan dinga kiranka ko bayan na tafi. Ka faɗa min halin da suke ciki. To shikenan abokina. Insha Allah zan taya ka da addu'a. Allah ya sa mu dace, amin. Adamawa. Tun da gari yayi duhu har wajen ƙarfe 10 Nina bata dawo daga talla ba. Gashi Nabiha na kwance tun rana sai yanzu ta farka. Tun da Abbu Fahimna ta dake ta har yanzu ‘yar uwarta Nini bata dawo gida ba. Hankalin kowa a gidan idan ka gani a kwance, amma banda hankalin Nabiha. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Sai baza ido take don ganin ‘yar uwarta, amma ta kasa ganin ta. Lokaci ɗaya jikin Nabiha yayi sanyi, domin duk lokacin da Nini ta tafi talla ƙarƙari ta kai ƙarfe 5. Amma gashi yau har ƙarfe 11 ma tana neman yi. Abu fa kamar wasa, Nini har 2 na dare babu ita, babu alamar ta. Nabiha ta yi kuka har ta gaji. Gashi 'yan gidan gaba ɗaya duk sun kwanta, ba su da wata damuwa. Miƙewa ta yi jiki a sanye ta shiga ɗakin Abbu Fahimna. Can ta hango ta a kwance, ta harga ƙafafu ta baje tana zub da yawon bacci. Jiki babu ƙwari Nabiha ta ƙarasa gaban gadon. Ta shiga bubbuga gefen gadon tana cewa, Abbu, Abbu, ki tashi. Kamar a mafarki Abba Fahimna ta ji ana kiranta. Zumbur ta yi ta miƙe carab suka yi ido huɗu da Nabiha, wadda fuskarta ta yi kace-kace da hawaye. Cikin masifa Abba Fahimna ta ce, ke uban mene kika tashe ni da daren nan haka? Abbu, har yanzu Addani ne bata dawo ba. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. To sai me idan bata dawo ba? Ni menene nawa a ciki? Idan kika ƙara tashi na sai na ci ubanki. Kuma wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Wa ya sani ma ko tana can gurin kwartayenta. Dalla can fice ki bani guri, matsiyaciya kawai. Jiki babu ƙwari haka Nabiha ta fito daga ɗakin. Tana maimaita kalmar da Abba Fahimna ta faɗa akan yayarta. Wa ya sani ma ko tana can tare da kwaratanta. Haka ta dinga maimaita kalmar. Tana da fata fita daga ɗakin. Ji ta yi ta yi karo da mutum. A gigice ta ɗago za ta yi ihu. Ya sa hannu ya rufe mata baki ya ce, yi shiru Baddo. Ajiyar zuciya ta yi ta kalle sannan ta ce, yaya, me ya fito da kai a daren nan? Babu komai. Kawai fitsari zan je na yi. Ke me kika fito yi? Dama Addani ne ce har yanzu bata dawo ba. Shine na ji tsoro na je ɗakin Abba Fahimna. Na faɗa mata. Sai ta ce wa ya sani ma ko tana tare da kwaratanta. Shin yaya, menene kwarata? Yar dariya Baddo ya yi ta gefen baki sannan ya ce a zuciyarsa, Allah sarki, yarinya yarinya ce. Baiwar Allah kenan, bata san komai ba. A fili kuma ya ce, ke yanzu baki san mene kwarata ba? To tana nufin mata abokan kasuwancinta. O kenan ta tafi gidansa, a can za ta kwana?
Eh mana, a can za ta kwana. To kuma shine ba za ta faɗa min ba? Ni yanzu gashi tsoro nake ji. Wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Tana magana tana turo baki. Tun masu saurare, za mu dakata a nan.